Wata sabuwa, wani babban douanier shekaran jiya wani babban aiki. Les douanes, les douanes. Douanier na Niger sai da ku. Wani babban douanier ya shi kama wasu kaya kimiyat, wasu kaya da aka kama, kayan an shigo da su ta fraud, ta barauniya hanya, wanda aka shigo da su, a shigo da su Niger. Wannan douanier ya yi matuƙar taka rawar gani, sun kama wannan kaya. Wannan kaya an shigo da su ta haramtacciyar hanya, kuma kaya ne wanda doka ma an samu wasu kayaki wanda doka ba ta yarda a shigo da wannan kaya cikin ƙasa ba. Wannan douanier aka ce, in ji wani maƙe ce, gyaran ƙasa sai da ku douane. Douanier su ne masu tare hanya, su ne masu control in ƙasa, masu kula da shigowa da fita na kaya da ake shigowa da su ko a fita. Duk abin da ake shigowa da shi ko a fita da shi, douanier shi aikin shi ne ya sa ido ya gani, ya tsare abin da gwamnati ta yarda da shi, abin da doka ta yarda da shi a shigo da shi, wanda doka ba ta yarda da shi ba kada a shigo da shi, abin da doka ta yarda da shi a fita da shi, wanda doka ba ta yarda da shi kada a fita da shi. Wato douane yana daga cikin kaso 30 cikin 100. Idan douane in ƙasa ta gyaru, ƙasa in kuna da douane masu tsabtataccen niyya da aiki na ƙwarai, ƙasar ku za a samu development da ci gaba da kawo ƙarshen cin hanci da rashawa. Douane in har suka ce ba su ba cin hanci da rashawa, to ƙasa ta biyo hanya ta niyyar gyara, ta biyo wata hanya wanda kun samu kaso 30 cikin 100 na ci gaban ƙasa da kuma zaman lafiyar ƙasa. Su ne douanier wanda suke kula da shigowa kaya da fita da su. Duk wani mugun abu da wata matsala da abu da zai shigo cikin ƙasa ko ya fita, to douanier idon su akan abin kuma aikin su ne. In har aka samu tsabtataccen douanier irin wannan matashi da suka taka rawar gani, suka yi tsaye, suka ce za su yi aiki don ƙasa, don kare ƙasa da 'yan ƙasa, don ci gaban ƙasa, to dole ƙasa a samu ci gaba, a samu canji, a samu zaman lafiya. Sai da ku douane. Muna addu'a masu niyya ta gari, ire-iren waɗannan matasa masu niyya ta gari da kuma aiki na ƙwarai da jajircewa akan aiki kan ƙasa, da goyon baya da suka kawo ma CNSP, da kuma goyon baya da suka ba 'yan ƙasa, da goyon baya da suke ba ƙasa akan aiki. Ubangiji ya Allah ƙara musu kyakkyawan niyya, ya taimake su akan al'amari, su riƙe ƙasan nan ta yi ta tahiya, ta yi ta tahiya har ta kai inda muke so ta kai. Sojoji, har gobe muna gai, ba za a samu sama ga soji ba wajen kishin ƙasa da kishin al'umma. Soji shine ya kafa tarihi a duk duniya, da shi da magoya bayansa da mai ra'ayi irin na soji, wajen ƙwato inci da haɓaka tattalin arzikin ƙasa da ciyar da ƙasa gaba. In dai kishin ƙasa ne, to in dai soji ya zo bai ƙwato muku inci ba, to ba wanda zai iya ƙwato muku inci. Tarihin duniya ya nuna duk mutanen da suka ƙwato wa ƙasashe inci, sojoji ne da abokan sojoji da masu ra'ayi irin na sojoji. Shine ma aka samu su revolution, wai su masu ra'ayi na neman inci, na ƙwato incin ƙasa da ci gaban ƙasa. Don haka kowa zai iya zama revolution: garde, douane, police, gendarme, farar hula, kowa. Patrice Lumumba, kullum duniya tana ba da tarihin shi, farar hula ne, dan boko ne, amma shi revolution ne shi, irin Thomas Sankara. Thomas Sankara soji ne. Da haka muna goyon baya, muna addu'a 'yan bokonmu, masu iliminmu, muna kiran kuma ma'aikata, les douaniers, gendarme, garde nationale, police nationale, duka militaire, militaire gaba ɗaya, muna kiran ku, ku zamanto revolution, 'yan kishin ƙasa wanda kuke son ku kawo ƙasan nan. Ƙasan nan wallahi in dai ba ku kwato incin nan ba, to ba wani farar hula da zai zo ya kwato inci. Muna gayi kullum, duka tarihin duniya ƙarya ne, ba wani farar hula da ya zo bisa democracy ya kwato inci, ba a yi taɓa yin sa ba a duniya. Ubangiji ya Allah ya kama mu, ya sa a yi nasara akan wannan neman inci da ake yi, ya sa a ci gaba a kwato wannan inci. Ƙasa fa ba za ta taɓa ci gaba ba wallahi sai ta samu cikakken inci 100% kaɗai za a ci gaba. Ba wata ƙasa da a duniya za ta ci gaba in har wannan ƙasar ba ta anso inci ta ba. Haiti ƙasa ce wadda ta zo ta zamna, ta cire maƙudan miliyoyin kuɗi, ta ce wai a bata inci. Masu ilimi, a ƙa'ida a duniya ba a sayan inci da kuɗi. Inci, in ji Hajiya Naja'atu, 'yar gwagwarmaya ta Afirka, ta ce inci kwato shi ake yi. Wannan magana ce ta su Thomas Sankara, ta su Ibrahim Bara Mai Nasara, su Janar Abacha. Inci kwato shi ake yi. Duk ƙasar da bata kwato inci ba, wallahi da diplomasiya ko da takarda ko da kuɗi ba ta iya ta sai inci. Haiti ta sai inci, amma wannan inci na ƙarya ne, na goge ne. Har yau Haiti tana cikin matsala da damuwa.
Allah samu dace.
Bayan 'yan ta'adda, 'yan ƙasa ma sun ka shiga ta'addanci waɗanda mun ka hambare.
Hala shi yasa ne baba yake ku kun kaso ku ɗarbe kanku. Mu duk wani ta'addanci da ake yi a Nijar ko duk wani ta'addanci da ake yi a cikin ƙasar Nijar, billahi lazi mun sanar cewa wai turawan nan ba babbakon turawa ne gare mu dama akwai su nan ɗan Nijar ne. Sai son da Nigerian wanda France ita ce ke ɗaukar nauyin su ana wannan aiki aiki cikin Nijar. Yanzu wa'yan ga 'yan ta'adda ne ku fito kuma ku ce ƙarya ne. Saboda ku da ban baƙin cikin ku a nan shi ne yau in dai an ka ce Nijar an kama ɗan ta'adda sai ku ce a ba 'yan ta'adda ne ba, masu kiwon minana, masu ma'aikata ne, masu mine ne. Ku ba za ku taɓa faɗa alkhairi ba. Ba za ku taɓa faɗa alkhairi ba. Kamar yadda wani bidiyo shi ya ce mulkin Tchani ya muku komi. Ka san kai ɗan Nijar ne, ka san independent, ka san kai wane ne ma a cikin ƙasar Nijar. Zuwan mulkin Abdurrahman Tchiani. Amma sai an yi magana Tchiani, eh, ba wannan ne ba. Dan kun ga Tchiani shiru shiru babu ruwan shi, mutum ne mai tausayi, mai riko da amana, ba azzalumin shugaban ƙasa ne ba. Duk abin da an kai yana fitowa ya gaya muku da yaran ku da kuke shi, a fassara muku, a yi muku komi. Akwai wasu shugaban da mun ka sani tunda sun kama karagar mulki, in ka ga an yi muku Hausa ko kuma an yi muku wani yare, to an je wurin kamfani. An je wurin kamfani ne. To wa'anga 'yan ta'adda ne an kama su cikin jihar Agadez. Ku fito kuma ku ce ƙarya ne, sojojin ba su kama su ba. Wasu mutane ne aka kama. Dan mun san sai kun gwada haka. Ku wanga baki na ku bai iya likewa. Ba za ku taɓa faɗa alkhairi kin kasa kun Nijar. Sai an yi magana, eh, sojojinmu ba su iyawa, sun kasa, eh, uban ka ya shiga soja mana. Yau soja ba ku sai da ake shiga soja ne ba, duk wanda ya ga dama ya shiga soja. Wata ran ku ne kuke sa mutane suna faɗin ma abin da bai ma kamata ba. Saboda bakin baki da Allah ya yi muku wanda ni ɗan Nijar Sarwa ban san. Allah shirye da ku, Allah shirye da mu duka. Yau da azumi muke, yau muna Arfa, a je a yi azumi kawai gobe idi. Amma muna nan muna jiran mu gani waɗanda za su zo su ce waɗanda ba terrorist ne ba, ga su nan da manya-manyan makamai. Uban waye ba su in gaban bindigogi. Kuna shigowa cikin Sahara ana tare motoci, ana amshi, ana kwacen kaya, ana ta'addanci. Duk jihar da kaga ana ta'addanci da sa hannun ɗan jihar ne. Ça c'est la vérité, mon message est clair. Voilà. Ga sunan 'yan ta'adda ne, ce sont des bandits, ce sont des terroristes qui sont en train de gâter notre pays Niger. Sai an yi magana ku ce wai a'a ba 'yan ta'adda ne ba. To 'yan ne da ƙwayoyi da kofi ga sunan ina za su yi su. A tashi akan makai a gyara ƙasa. Su shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani kwamban nan da sun ka ɗauko, sun ɗauko ne ba don su ida su dai ba. Ba za su taɓa wannan ida wannan kwamban ba tare da haɗin kai 'yan ƙasa ba. Kuma kada ku yi tsammanin shugaban ƙasa zai ida wannan kwamba. Kwamba ce wadda aka ɗauko wadda duk 'yan Nijar. Nous tous, babu wai wani wane da wane, a'a, mu duka ne. Don a tashi akan muke kawai ai muka sa aiki in za a yi. Idan kuma kun ka ci haka za a zama, to ku bari mu zauna haka yadda an kai makakin nan mu ana ɗarme su da bulala, ana sa su ɗaukar ruwa, ana yi musu mulkin mallaka kuma a zaka ai mana shi. Wannan shi ne kawai.
Wata sabuwa, wata sabuwa daga CNSP. Idukum mubarak alaina wa alaikum. Jama'a barkanmu da sallah, kowa ya sallah lafiya. Ina ma kowa barka da sallah. Ubangiji Allah maimaita mu ta baɗi, Allah karɓi ibadu da aka yi da addu'o'i. Ubangiji Allah ya sa mu cikin masu rai da lafiya da imani. CNSP ta yi wani babban gidan wuta wa wani gari. An yi wani babban gidan wuta na energy solar. Energy solar wuta ce wadda ake yi wadda take aiki da hasken rana. Wannan fano ko kuma wannan technology, farkon mutum a duniya wanda ya fara kirkira shi ɗan Niger ne, shine ake ce ma Abdulmumin Dov. Sunan jami'ar da aka samu wata babbar jami'a da ke birnin Yamai ta Niger, Abdulmumin Dov. Shi wannan mutum shine mutum na farko a tarihin duniya wanda ya fara kirkirar energy solar. Lokacin mulkin mallaka miki, lokacin Turawan Faransa ke cikin wannan ƙasa. Suka nuna cewar wannan abu ba lokacin da za mu yi aiki da shi bane ba, yana cutarwa, ba abu bane wanda zai kawo ci gaba, zai ba da cututtuka da kuma wasu matsaloli a cikin ƙasa. Bayan sun ɗauki bayanai da kuma technology, sun yi rubuta duk yanda ya koya musu yanda ya abun, ya gaggaya musu, ya ba su sirrin komai. Sai suka ɓata aikin, suka ce aikin ba mai yiwuwa bane ba, dan abin zai kawo illa. Bayan wasu shekaru sai aka ga abubuwan technology tana bayyana, tana bayyana, tana bayyana, tana bayyana.
Wannan tarihi na wannan bawan Allah sun shafe sa, babu shi. Yau sola, Morocco ma ta shiga gaban mu a wajen sola. Mu da Nijar wanda muke da hasken rana, wanda wannan hasken rana arziki ne ga ƙasar Nijar, arziki ne gare mu. Wanda kuma wannan ilimi wanda za a yi amfani da shi don a yi aiki da hasken rana, mu ne 'yan Nijar wanda Allah ya fara ba wani ɗan Nijar baiwa daga cikin baiwa ya fara ƙirƙirar wannan abu, amma wannan abu an shafe tarihinsa. To yanzu fa sai na ta maido da wannan aiki. In har aka mai da hankali da yin energy solar da sola kawai, Nijar za a iya dinga yin wuta, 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 wuta. Duk wutar da ake so za a dinga yin ta, wadda za a wadatar da al'umma, a dinga yin ayyuka na yau da gobe, na yau da gobe, dukkanin garuruwa, ba ƙauyuka ba, hatta burane. In dai za a yi wutar energy solar, za ana da hasken rana. Nijar tana da hasken rana, za ta dinga yin aiki da wuta mai amfani da hasken rana wadda duk Nijar za a dinga yin aiki da ita. Wannan aiki ne mai kyau, abu ne wanda ya kamata a ce Nijar ce gaba-gaba wajen aiki da sola, don mu ne ke da hasken rana. Ranar da ke da kwai Nijar, za a iya yin wuta da za ta dinga Nijar, za a dinga yin aiki da ita ciki da wajen Nijar. Ko da turawan sun kiya, sun gama kai da makiya, ko kuma an katse wutar da ke aka ba mu daga wata ƙasa makwabciya, za mu yi aiki da wannan wuta ta hasken rana. Ubangiji Allah ƙara kawo ci gaba da kwanciyar hankali mai ɗorewa.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.